English, Hausa, fly. Wannan kalma ta fly yana fassara ƙuda. Ana iya kiran ƙuda na gida, wannan ƙudan nan da kuna ganin shi nan gida, ana kiran shi fly, ƙuda. Kuma har walau ana kiran wannan fly ɗin tashi, kamar abu ya tashi yana reto a sama, kamar jirgi kenan ya flying, yana reto. Kun fahimci wannan? To wannan kalma ta fly, ya za a sanya shi a cikin Turanci? Za ka iya cewa this is a fly, this is a fly, wannan ƙuda ne. This is a fly, wannan ƙuda ne. Ko kuma ka ce the aeroplane is flying, the aeroplane is flying, ma'ana jirgin saman yana reto a sama. Mun ga yadda ake amfani da wannan kalma na fly guda biyu a cikin sentence. Na farko fly, this is a fly, wannan ƙuda ne. Sai na biyu, the aeroplane is flying, aeroplane ɗin, ma'ana jirgin saman, yana reto a sama, ma'ana ya tashi a sama kenan. Food, abinci. Food, abinci, abinci. This is my food, ko kuma that is my food, ko kuma my mother cooks delicious food. Mahaifiyata ta girka abinci mai ɗan karen daɗi. Yadda za ka iya amfani da shi kenan. Sai kuma wannan kalma na force, kamar a sa ma abu ƙarfi. Do you want to force me? Shin kana so ka matsa mini, ka sa mun ƙarfi sai na maka abu? Force, kamar ka sa ma abu ƙarfi, ba wai ka yi shi a hanyar laluma ba, ka ƙara mai ƙarfi. Forget, mantuwa. Forget, mantuwa. Gashi nan, mantuwa. Forget, mantuwa. Zauren Mu Koyi Turanci, ka liking, ka sharing, kuma ka follow wannan page saboda samun content na koyon Turanci a sauwaƙe. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu, sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.